Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
To masu kallo dai muna dai ƙara gaisuwa gare ku da kuma jinjina ta musamman yadda kuke bibiye wannan shiri da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai tarin alkhairi. Saboda haka za mu koma wajen malam dan ci gaba da shi wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba. Malam, kun ɗauko bayani da kuma karanto wasu hadisai waɗanda aka yau aka dogara da su wajen fitar da dawakai zakka.
Na'am. Wasu suka dogara da su akan ce yauwa haka ne.
Saboda haka kun karanto kamar ruwaya guda biyu, kuma kuna ci bisa duka alamu kuwa za ku ƙaro wata ruwaya da sai ya zama tafi hutu kenan.
Na'am. Yauwa. To a nan ita ruwaya ce daman,
Yawwa. No.
ruwaya ce guda kusan biyu ɗin kenan.
To.
Yauwa, sai ya zamanto cewa a cikin wannan ruwaya ɗin da muka gani gashi a wani lafazin dai ita ruwaya ce dai ta Abu Huraira.
To.
A wani lafazin nata sai aka ce walam yansa haqqallahi fi riqabiha wala fi zuhuriha.
To.
Bai manta haƙƙin Allah ba a cikin wuyanta ko kuma a bayanta.
Daga
Ma'ana dai sai suka fahimci cewa aikwatin da aka ce haƙƙin Allah ɗin nan ana nufin zakka.
akan wakalla a nan mai kallo zai ce shin a lokacin ba a tambayi shi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam me ake nufi da shi wannan haƙƙi ɗin kenan?
Shi ne bayanin za su faɗi manufarsu ta yaya suka gano haka.
To babu laifi, ahsantu.
A nan abin da muke faɗa shine cewa ya ce a bisa wannan dalilin sai suka ce to lallai a nan ana nufin zakka ne.
To. To.
Amma menene ya aka kuka fahimci haka a ciki? Sai suka ce ai saboda an ce, saboda an faɗi wannan sai suka ce ai akwai dalili.
To.
Ba mu ga sai suka ce ai a sahabbai ma a kowanda a aikace ma yayi haka.
Sant. Ya tafi shi ma akan haka.
Yauwa, sai suka ce ai aka ce an Zuhuri a cikin dai wannan littafi na sharhu mushkil athar, sharhu ma'anil akhbar na at-Tahawi, a hadisi mai lamba 340 sai yake cewa ai ya kawo hadiyar waya athar ya kawo an Zuhuri ya ce anna Sa'ib ibn Yazid akhbarahu.
Na'am. Na'am. To. To.
Zuhuri ya ce ai Sa'ib ɗan Yazid ya bashi labari. Faƙala ra'aitu abi yuqawwimul khayla, ai na ga babana yana kimanta doki wa yadfa'u sadaqataha ila Umar ibn al-Khattab.
To. To.
Yana fitarwa da doki zakka, sai ya kimanta doki ya fitar masa da zakka ya aika wa Khalifa Umar dan Khattab
To afwan. Ya bada ita wannan zakka ta dawaki.
ita wannan zakka ta doki din.
To.
Ya ce yake a cikin wata ruwayan ma ya ƙara ka ya ce fa wannan al'amarin ai haka khalifa ya kasance yana yi.
To.
Sai yake cewa ya kawo wata ruwayar ma a ciki ya kawo yake cewa ai ya kawo ruwaya yake cewa an Anas an Anas ibn Malik, ya karɓo daga Anas dan Malik yake cewa ai anna Umar kana ya'khudhu min al-farasi 10 wa min al-bardhun 5.
To. To. To.
Yace ya kasance Umar dan Khattab, Khalifa Umar ya kasance yana karɓar wato 10 na doki daga doki, wato abin da yake karɓa, adadin abin da yake karɓa na zakkar doki ɗin kaman 10 cikin 100.
To. Idan mutum yana da doki 10. To.
Idan kuma dokin ɗin shi ma wannan ma doki ne aka ce wanda doki ne ba farisi, duk da yana da kamar ana ce masa birzaun ko barzun, haka dai wasu suna ce a wala wazina firdaus, birzaun.
To. Kenan nau'o'i ne na dawakai.
Yauwa doki ne na Farisawa, dokin Farisa ne suke gaya masa wannan suna ɗin.
To.
Wasu suka ce ala wazina firdaus ne.
To.
To suka ce ai Khalifa Umar ɗan Khattab idan doki ne ba farise ba sai ya karɓi 10 cikin 100, in kuma ba farise ne sai a karɓi 5 cikin 10. Shi ne suka ce min ƙauli rasulillah, wai wato dalili shine an fahimta daga faɗin nan na manzan Allah walam yansa haqqallahi fiha annahu qad yajuzu an yakuna dhalika alhaq haqqan, qad yajuzu an yakuna dhalika alhaqqu haqqan siwa zaka.
Dalili. Qad yajuz akarmak. To. Na'am akarmak.
Duk da ce akwai tana iya fa wannan haƙ ɗin da aka faɗa haƙ alhaqqu a'ammu min as-sadaqa wa min az-zaka. In aka ce haƙƙi
Na'am akar.
Ya zama kenan.
Ya shafe zakka da wani zakka.
Ƙwarai.
Sai amma su waɗannan sai suka fahimci al-khusus.
To a fitan mai da
Sai suka fahimci cewa menene? Suka fahimci cewa ai ana nufin Eh, khalifa ma yana karɓa.
kuma khalifa yana karɓa.
Suka ce ai khalifa ya kasance yana karɓar zakka. Haka magana dai kan na cika na yi ta da yawa. Sai suka ce wa kana minal, a nan yana faɗan menene, sai amma nan ra'ayin waɗansu ne. Su kaga ba nassi suka gani ƙararra ba. Na farko nassi ɗin da suka faɗa a zahirinsa ya zai ɗauki ma'anoni daban-daban.
kamar yadda aka ambata a wancan. To.
Yanda suka fahimta yanzu misali wanda suka fahimta a nan daga cikin waɗanda suka tafi a cikin waɗannan, wa mimman dhahaba ila hadha alqawli aidan Abu Hanifa wa Zufar.
No.
Yace baya ga can Khalifa Umar Yana karɓa.
yana karɓa.
Sai ya ce daga ciki kuma akwai waɗanda suka tafi akan haka daga cikin malaman mazhabobi, akwai Abu Hanifa, akwai Zufar babban ɗalibinsa.
To akar makalla.
Ya ce su ma sun tafi akan cewa bisa dogaro da wancan riwaya din suka fassara haƙƙi ɗin nan da cewa zakka ne.
Tafi akan haka. Alhali kuma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance shi yana karɓa ba ko ya bayyana.
Da akwai da akwai da sun faɗa.
To.
Da an karɓa a zamanin Annabi da sun faɗa ba. Me dalilin? Sai suka ce a ai saboda lokacin manzon Allah ai dokin ba shi da yawa.
To.
Kuma mutane ana yin yaƙi da dawakan nan, aka ce ana akwai matsaloli da sauransu da waye da waye, suka kakkawo suka faɗi wannan.
Dalilin
Amma abin da muke faɗa, wanda suka ce sai an karɓi zakkar dokin nan wajibi ce, ai kaga fahimtar su ce.
Ƙwarai.
Haka ne ko?
Wannan haka yake.
Istinbadi suka yi yanda suka fahimci haƙƙu ɗin nan, wasu kuma za su fahimci cewa haƙƙu ɗin nan shi isa wa shi yake ce wa khalafahum fi dhalika akharun.
Ijtihadi.
Amma da yawa sun saba musu, suka ce a bayan da za a ce an karɓi zakkar doki, minhum Abu Yusuf wa Muhammad ibn al-Hasan. Gashi nan da ya faffaɗo la suka ce la sadaqata fil khairi as-sa'imati albatta, sai ai kai da ɗai san ba za a karɓi zakka ba, zakka a doki. Ko da sa'im ne, dokin da yake ci da kansa ba yake kiwo ba sai an kashe ma kuɗi ba, kwata-kwata babu wani zakka a cikin doki.
To duk dai cikin wannan mazhaba
Suka ce sai suka yi musu muka kaka ce khalifa ya tafi akan wannan tunani misali.
Yana karɓa.
Sai suka ce ya ce wa kana min al-hujjati lahum ala ahli al-maqalati al-ula fi ma ihtajju bihi liqawlihim min qawli rasulillah wa lam yansa haqq Allah fiha annahu qad yajuzu an yakuna dhalika al-haqqu haqqan siwa zaka. Suka ce ai an ka ce haƙ, haƙoƙi suna da yawa.
To.
Sadaka ta mustahabbi ma ai haƙƙi ce. Da haka haƙƙi, in an ce haƙƙi, kullu zakatin haqq wa laysa kullu haqqin zaka. Duk zakka haƙƙi ce, amma ba dukkan haƙƙi ne zakka ba.
To akarma.
Da haka suka ce ba zai wa amma mai a ce ai don an ce haƙƙi shikenan kada ya manta.
Sai a fahimci zakka ce.
To da aka ce kuma bai manta haƙƙin Allah ba, sai aka ce kai wajibi ba da haƙƙi ko suka ce babu wani abu a cikin wannan riwaya da yake nuna mana na farko umarnin wajibi ai wannan abun, kuma babu wani abu da yake nuna mana cewa shi haƙƙin nan na wajibi ne, tana iya wa haƙƙin musahabi ne. Da haka la aƙal wannan riwaya din mu ce lafazinta mujmal ne.
Akar makalla, anan wani abu zai iya bijirwa. Shin idan ma har an fahimta ciki cewa ana nufin shi wannan haƙƙi ɗin ana nufin zakka, shin a cikin zakkat ta dawakai ɗin tambayar da za ta zo, shin a ciki nawa za a hidda kenan?
A shi ne gashi can sun faɗa, suka ce 10 ne aka karɓa doki.
To akar makalla Eh, to an ji ana karɓa, shin shi kuma ina nassin?
Ai shi ne ai almuhimmu ne abin da nake so na fitar da shi a nan shine cewa nan wasu sun tafi sun ce a fitar da zakkar doki.
No. To.
Ya fahimta su suka yi.
Eh, akar
Daga ciki har akwai khalifa, daga ciki har akwai Abu Hanifa, akwai Zufar.
To akar makalla.
Babban almajirinsa, wanda wasu suka ce a Zufar ai yana daga cikin ɗabaka ta malamai ƙasa da Abu Hanifa. Wasu suka ce a'a, shi ma kunnen doki yake, shi ma yanzu mujtahidin kansa ne, ba yana da shi ma imami ne nasa da kansa, ba ba ƙasa da Abu Hanifa yake ba.
Kenan kan To. Shi ma
Wato ina so in ce shi ma Zufar ɗin shi ma malami ne da ake ganinsa daga cikin manyan malamai a makaranta ta Ahlus Sunna.
To.
To haka dai misali wasu suka tafi akan cewa to kaga abin da nake so na ce, addini ashe wani zai karanta riwaya, kaga ruwayoyin nan da muka karanta, wasu sai suka fahimci haka. Ina so na ce mu fahimci yadda nassoshi suke da yadda ake fahimta a ciki.
ake
Da haka idan kaga wani yayi fahimta, sai in baka yadda ba sai ka bar shi da fahimtar ka, kai ka je ka yi taka fahimta din, ba buƙata. Yanzu kaga a gurin yanzu ta tabbata khalifa Wata kaga da khalifa na farko yana karɓa da an faɗa, da annabi yana karɓa da an faɗa, da bayansa khalifa na uku yana karɓa misali Da sun faɗa.
yana karɓa. Da an faɗa. To.
Amma ala'ayi halin dai kamar da wannan maganganun suka faɗa, khalifa na farko yana karɓa, kuma daga cikin malamai akwai waɗanda suka mara masa baya, su ma suka ce wajibi sai an fitar da wannan zakka.
Shi ke karɓa. Tafi haka nan.
Ashe kaga wannan ɓangaren su ne. Ashe in ka ji wani ya ce shi kuma ba za a fidda zakkar kaza ba,
Kada ka hau mambari.
Ashe ba zancen cewa ba a bai yadda da zakka ba ko?
Makalla ƙwarai haka.
Ba zancen cewa bai yadda da zakka ba. Hakanan wani saɓanin na ƙarshe da nake son na ɗan nuna shi shine cewa akan shi ma waɗanda ya wajaba su fitar da zakka ɗin. Kamar yadda na faɗa, an faɗa aka ce aka faɗi cewa waɗanda yaro ƙarami, yaro da bai balaga ba, ba zakka a kansa. Amma a nan ma wasu sun tafi a cikin wannan littafin Al-Mabsut.
To, duk da shi na mazhabar
Shi ma na makarantar Ahlus Sunna ne, Al-Mabsut na Sarkhasi. Shi ma a cikin wannan bugu ne na Darul Ma'arifa. A cikin wannan littafi na Al-Mabsut a shafi na 162 ya kawo cewa, yake cewa ƙala, ya kawo riwaya, yake cewa wala zakata ala sabiyyi wal majnuni fi sa'imatihima. Yace ba zakka, zakka bata wajaba ba akan dabbobin yaro waɗanda suke kiwo da kansu ko dabbobin mahaukaci da suke kiwo da kansu. Haka ya ce indana, ya ce a gurin ma haka wannan hukuncin yake. Wa huwa qawlu Aliyin, ya ce wannan ita ce magana Ali. Wa ibn Abbasin, ya ce kuma shine faɗin Abdullahi dan Abbas. Yake cewa qala la tajibu zakatu ala sabiyyi hatta tajiba salatu alai. Zakka ba ta wajaba ga akan yaro har sai sallah ta wajaba akan sa, ma'ana sai ya balaga. Sai yake cewa amma wa inda Shafi'i tajibu zakatu fi malihima. Amma a wajen Shafi'i zakka ta wajaba a dukiyar wa? A dukiyar yaro Da dukiyar mahaukaci.
da mahaukaci.
Haka Shafi'i ya ce. Ka ce Sayyidina Ali ya tafi akan haka, Abdullahi dan Abbas ya tafi, kai ka tafi akan haka, shi ga abin da ya fahimta.
Akar magana.
Ko ba haka bane?
Haka yi.
Ba haka abin da ya faɗa kenan. Da haka sai yake cewa amma yake cewa ba akwai zakka, wa yu'addiha waliyu, waliyin yaron nan ko waliyin mahaukaci, shi zai ba da zakkarsu.
yaro da fitar da Zakka.
Sai ce wa huwa qawlu Ibn Umar. Yace wannan magana da muka faɗa ita ce maganar Abdullahi dan Umar, akan ta ya tafi. Ka ce a tsakanin sahabban ma sun saba kenan, waɗancan sun ce kaza, waɗannan sun ce kaza. Ce wa Aisha, wannan ma shine ra'ayin Aisha ya da Abdullahi bin Umar da menene da uwar mumine Aisha, tunda ba kan cewa yaro da mahaukaci sai an fitar musu da zakka. Amma ya ce Ali ibn Abi Talib da Abdullahi bin Abbas sun tafi akan cewa zakkan nan bata wajaba ba a cikin dukiyar yaro. Yake cewa wa kana ibn Mas'ud Yaqul yuhsi waliyu a'wamal yatim.
Wannan cikin sahabbai.
Wato ya karo da wa kenan? Abdullahi dan Mas'ud a cikin waɗanda suka ce sai yake cewa yuhsil waliyu a'wamal yatim aw a'wamal yutum, fa idza balaga akhbarahu, wa huwa ishara ila annahu tajibu alayhi zakah wa laysa lil wali wilayatul ada. Anan kuma wani ra'ayi ne, shi kuma waliyin yaron akwai zakka a kansa, amma za a lissafta, amma sai ya balaga za a bashi labari. Sai a da kana yaron nan fa Dukiyarka ta zakka ta hau kanta.
To. To.
Ala ayi halin, kaga nan ma saɓani ne ko?
Lalle fa.
Kaga an yi saɓani a cikin wannan na ɗauko ƙwaya biyu ne, amma saɓanin suna da yawa, abubuwa da dama.
Sai karanto su.
In ka ɗauko wannan ya ce a'a, in ya kai kaza ba za a ba da zakka ba, wannan ya ce a'a, ko ya kai kaza sai an yi, suna nan da yawa. Ala ayyi halin shine isharar da nake.
Mhm.
Don haka khulasar maganar shine cewa an yi ijma'i akan zakkan nan wajibi ce, amma akan me za a fitarwa da zakka an yi ijma'i akan wasu, kuma an saba akan wasu abubuwa ɗin.
Ya karanta. To. Da an yi su.
Daga ciki akwai doki, shin akwai zakka a kansa ko babu?
Mhm.
Mun ga an yi saɓani.
Ƙwarai.
Daga ciki shin yaro da mahaukaci zakka ta wajaba a kansu ko babu? Mun ji ra'ayin wasu suka ce ta wajaba a kansu.
To. Ƙwarai.
To haka ne shi isa da yawa daga cikin malamai na ahlus sunna sun tafi akan cewa dukiya ta kasuwanci sai an fitan mata da zakka.
Hukuncin fitan mata. To.
Amma da yawa daga cikin malamai na makarantar Ahlul Bait sun ce dukiya ta kasuwanci ba wajibi ba ne a fitan mata da zakka.
Mhm. Ya fita. To.
Wannan ya ɗaukan ma wasu suke ta yawo, shi'a ba su yarda da zakka ba, shi'a ba su yarda da zakka ba, shi'a sun takure zakka, shi'a sai kuma sai suke.
To. Sai dai kumasi. Ya Allah. Kuma shi kumasi ɗin alhali yana cikin Ƙur'ani kuma.
Idan haka ne sai a koma, kaga sai mutum ya koma
Almuhimmu ba da ake so a yi mana.
alhayi halin.
Ya Allah.
Yawwa, to shine zan haka a cikin dukiyar kasuwanci da yawa daga cikin malamai na makarantar Ahlul Bait sun tafi akan cewa ba wajibi ba ne a fitan masa da zakka.
Mhm.
Sai Sistani ne ya yi ihtiyat, wanda ya fahimci abin da ake nufi da ihtiyat shine na'am, dalili bai tabbata a gurinsa akan cewa ingantacce da lalle ya nuna lalle sai an ba da zakkan nan ba.
To. Ƙadda'i. To.
To amma dai a yi ihtiyadi a bayar, saboda idan an bayar ɗin nan ko da a fi ilmin la annaha wajiba, shikenan ka sauke.
Mhm. Mhm.
Ala ayi halin ihtiyadi in ka yi shi ka ba da zakkar dukiya.
To. Mm.
Shi yasa sauran malamai kuma na makarantar Ahlul Bait me suke cewa mustahabbi ne, an so idan akwai duki ana kasuwanci da dukiya din, mustahabbi ne ana iya fitan masa da zakka.
Mm. Mhm. Dukiya ta kasuwanci, eh.
Amma akwai wani haƙƙi daban na wajibi a kansa, shine khumusi.
Na'am. To.
Khumusi da ake fitan masa.
Kumasi cikin, eh.
Don haka ina zon ganin zuwa nan wajen.
Mhm.
Hakanan ita ma wannan dukiya ta abin da ya shafi abubuwan da suke fitowa daga ƙasa.
Haka ne. Mhm.
Kamar yadda muka faɗa, mun ga ruwayoyi daga makarantar Ahlus Sunna suka nuna cewa guda huɗu ɗin nan nassi ya zo, alkama da sha'ir da kuma dabino da abin da ya shafi azzabib, wato busasshen inibi.
Sha'ir. Da dibi. Mhm. Zabib. Mhm.
Su ma wannan wasu malamai da dama na makarantar Ahlul Bait suka ce amma iya waɗannan ne abin da ya zama wajibi, amma mustahabbi ne a fitarwa masara, dawa, gero, waɗannan abubuwa ɗin iri-irin waɗannan aka ce mustahabbi ne a fitan musu da zakka, amma ba wajibi ba ne, domin me ba a da dalilin da zai sa a ce wajibi ne a fitan musu da zakka, amma mustahabbi ne idan ka fitar za ka samu lada na zakkarsu waɗannan abubuwan.
Mhm. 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 Da. To. Na'am. Ka samu lada. To. Mhm. To akramakallah.
Yauwa, to wannan a taƙaice kenan.
Mhm.
Idan muka koma ina wannan shimfiɗa daga nan na kai ƙarshen ita wannan shimfiɗa da zan yi shine cewa an samu saɓani akan wasu abubuwa, amma menene ra'ayi na makarantar Ahlul Bait alaihimus salatu wassalam shine cewa sauran mazhabobi sun tafi akan cewa dukiyar kasuwanci sai an fitar mata da zakka, amma makarantar Ahlul Bait ta tafi akan cewa ba wajibi ba ne a fitar mata da zakka.
Babu laifi. Mhm. Salam. Na'am. Mhm. Tiya. Mhm.
Na'am, sai Sistani ya yi ihtiyati a nan wajen.
Na'am.
Wato in abin da mu fassara ihtiyati da Hausa ne mu ce tsantseni ko wato abin da in ka yi shi to in Allah ya da ka yi abin da ake so, tunda in ka ba da zakkar daman ana so a yi mustahabbi ne ko da bai zama wajibi ba.
Mhm. Taka tsantsan. Mhm. Na'am. Ko da ba wajibi na.
Kaga ala ayi halin ko da ba wajibi ba ce ka samu lada a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine a taƙaice muƙaddimar da zan yi.
To babu laifi malam.
Idan muka shiga cikin hukunci kuma, cikin hukunce-hukunce za mu ga cewa
To. Na ita zakka da.
na'am, shi wanda zai ba da zakka idan muka fara cewa mutum in yana da dukiya to akwai sharaɗi kafin mutum ya zama wajibi zai ba da zakka ko nawa ya mallaka akwai sharaɗi.
Dukiyar wacce kenan?
Sharaɗin nan sai ya cika su. Aka ce sharaɗi na wato kafin ta zama wajibi a kansa.
To.
Akwai bambanci a ce wajibi ne abu. In aka ce wajibi ne abu, to ko kuma aka ce ba wajibi ba ne, abin da yake ba wajibi ba, to ba fa ana nufin lalle kuma ba za a yi ba. A tana iwa ba wajibi ba ne a fitarwa da dukiyar kasuwanci zakka, amma kuma in mutum ya fitar an hana shi ne ko ba a hana shi ba?
Ba hana shi.
To shine abin da ake abin da muke magana.
kamar Ihsani ko?
Yawwa. To nan ma aka ce daga cikin sharuɗan nan aka ce albulugh.
To.
Mutum zakka ba za ta zama wajibi a kansa ba sai ya zama baligi. Da haka wanda bai balaga ba ko me ya mallaka, zakka ba wajibi ba ne ba a cikin dukiyarsa. Sai aka ce na'am, law ittajara lahu alwaliyu shar'i ustuhibba lahu ikhraju zakati mali.
To.
Da a ce ainihin yaro yana da dukiya, sai waliyinsa ya masa kasuwanci da dukiyan nan, aka samu riba, sai aka ce to mustahabbi ne a fitarwa da wannan dukiyar zakka.
To.
Amma in ba a yi kasuwanci ba fa, ba ma magana wani mustahabbi ko
Tana nan wajibi.
Rashin mustahabbi ko wajibci ko kuma istihbabi. Sai aka ce amma kaga dabbobin yaro, to ma kwata-kwata ba ma zakka a kanta ba, ma ko ma zancen mustahabbi ne ma ba a yi magana a kansu ba. Wannan ta ɓangaren yaro kenan. Da haka yaro idan ya zamanto cewa yana da dukiya, dukiyar nan aka lissafa ta farkon shekara, misali yana da dabbobi a farkon shekara, a tsakiyar shekara sai ya balaga, ba za a fitar masa da zakar dukiyarsa ba. A'a, ana nufin yanzu da ya balaga, bayan ya balaga, to sai a fara lissafi yanzu dukiyar nan tasa da yake da ita, idan ta kamar misali yana da dabbobi, in ta shiga shekara sai a fitar masa.
To. Kenan daga lokacin da ya balaga sa'an nan ne za a fara
Sannan ne za a lissafta cewa yanzu za a fitar ma da dukiyarsa zakka. Sharaɗi na biyu shi ma aka ce hankali wajibi ne, wanda zakka take wajaba a kansa sai ya zama mai hankali. Da za a ga wani Allah ya hore dukiya kuma shi kenan ba hankali, to zakka ba ta wajaba a kansa ba.
Ba hankali. Na'am. Ahsant.
Wannan kenan. Sannan sharaɗi na uku, almilk ko kuma almulk.
To.
Mutum ya zama ya mallaki abu. Da haka ana aka ce idan mutum aka zo aka ba shi kyautar, fala zakata fil hiba aw fil mawhub. Babu zakka a kyautar da aka ba wa mutum kafin ya karɓa. Misali yanzu mutum yana zo na ce maka kai za a baka kyautar kaza, to aka ce matuƙar baka karɓa ba, to zakka bata hau kai ba.
To.
Ko kuma a'a, mutum ne ya je ranci kuɗi, nan ma aka ce da mutum zai je ranci dukiya ɗin nan, mutum zai ranci, misali da mutum zai je ya siyo shanu ko raƙuma ko dabbobi, bashi ya siyo su ya ajiye su, to idan suka shekara a wajensa zakkat tana kansa, zai fidda zakka.
To akramakallah. A cikin bashi ɗin.
Yawwa, duk da na bashi ne bai biya kuɗinsu ba, amma zai fitar musu da zakka matuƙar suna hannunsa.
To akramakallah.
Asalin mai su ɗin da ba a biya shi kuɗi ba, shi ba zai fidda zakkarsu ba, ba sa hannunsa, amma wannan da suke a hannunsa yanzu zai fitar musu da zakka.
Amma kawo su. To akramakallah.
Wannan kenan. Aka ce sharaɗi na biyar kuma a samu mutum zamana ga dukiya, shi baligi ne, mai hankali ne, kuma dukiyar a hannunsa take, to amma ya zamanto cewa zai iya tasarrufi a cikin dukiya ɗin nan.
To bayan ya mallake ta ya zama yana iya tasarrufi.
Zai iya tasarrufi a cikinsa.
To kai ya zama yana da ya zama hijir.
Ya zamanto akwai wani lokacin da kamar da ake bada misali a fiqihu da waƙafi, alwaqf, ana cewa waƙafi ko, wato alwaqf mutum ya zo ya bada wata dukiya, misali ya ce waɗannan dabbobin garke guda ɗin nan ya ba da su waƙafi ne ga ɗaliban ilimi ko ga talakawa iri kaza. Ya zamanto cewa waɗannan dabbobin za a ringa hidim, za su ringa, za a waɗannan talakawa za su yi ta amfanuwa da su har ila yawmiddin. Wannan yana daga cikin nau'o'i na waƙafi.
To.
Ko kuma mutum ya gina wasu gidaje ya ce waɗannan gidajen Ya mallaka wa mutane iri kaza, ko mahaddatan Alkur'ani, ko ɗaliban firamare, ko ya dai keɓance wasu mutane ce ya mallaka musu wannan. Duk wanda daga nan har duniya ta tashi, duk wanda ɗan makaranta kaza ne, ko kuma malami ne mai ilimi kaza, ko kuma kaza ne, na ba wannan zai amfana da wannan. Kaga wannan shi ma nau'i ne na waƙafi. Nau'i ne na waƙafi.
Ko gida haka.
Sai suka ce to waɗanda aka yi musu waƙafi na da dukiya, ba wajibi ba ne su ba da zakka, saboda ba su da ikon su sayar. Wanda aka ba shi waƙafi bai halatta gare shi ya sayar da wannan abun ba.
Yana daidai.
Yana nan aka ce a zauna, mutum ya ba da mutum, a ba mutum waƙafi gida ne ko wani abu, to bai halatta ya sayar da wannan ba.
Allah.
Garke ne na dabbobi ko wata gona ce a keɓance a ce wannan gonar waƙafi aka yi ta ga wasu, aka ce bai halatta ya sayar ba. Kaga mutum ba shi da abin da ake ce masa almilku ɗilq, mulki wanda yake wato ba ƙaidi. To shi waƙafi ba haka yake ba. Waƙafi idan aka yi wa mutum, kaga dole bai isa ba, bai halatta gare shi ya sayar ba. Sai aka ce to a nan a lokaci ya mana, to babu matsala.
alama lokacin
A nan a wannan sharaɗi na biyar ɗin sai mu dakata. Daga cikin sharuɗan zakka shine mutum ya zamanto cewa ya mallaki abin da aka bashi ta yadda zai iya tasarrufi da a cikin wannan abin ba tare da wani abu ya hana shi ba. In Allah ya kai mu shiri na gaba, akwai ragowar sharuɗa ɗin. Mun da wancan shirin da wannan duk muƙaddima muka yi, yanzu muka shiga cikin shirin kai tsaye. Na'am, insha Allah.
To malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Masu kallo dai, bisa dukkan alamu dai lokaci yayi na sake komawa wajen shi wannan hutu ɗin, da fatan za ku ɗan dakace mu kaɗan.
Ta ne kulura babanta ya fi na kowa, da mijinta har na ta yara, ka ba mai musawa ba mai musun cewa su ne fiyayyun halittu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru.